Abu da ke ta yawo a kafafen sada zumunta akan wata maganar shari'a da aka ce babanmu Dr. Ahmad Isa, the ordinary president, ya kai wata yarinya nan da ta yi wani rashin kunya.
Alhamdulillah, Brekete Family sun fito sun yi bayani dangane da ƙalubale da wasu wawaye daga cikin mutanen Arewa suke yi akan Ahmad Isa dangane da shigar da ƙaran wannan yarinya fitsararriya 'yar TikTok da ta fito kwanaki ta yi rashin kunya ga Ahmad Isa din ya yi magana akan dabbobi, mutane dabbobi daga cikin mutanen garin wato ainihin Maraban Jos. ‘Yan uwa masu kima, akwai tsokaci mai matuƙar muhimmanci da zan yi da jan hankali ga mutanenmu, domin da yawan mutane waɗanda suke magana akan abin su ma fa ba su wuci a kira su da dabbobin ba, domin abin da suka yi dabbanci ne. A ce mutum irin wannan ya fito ya wato ainihin nemi hakkinsa na cin mutunci da zagi da ƙazafi da wannan yarinya ta yi masa, kuma wai ku fito kuna ƙalubalantansa. Shi ma fa mutum ne kaman kai, kaman kowa, kuma mutum ne mai gwagwarmaya akan mutane. Don menene yasa idan mutanen da yake faɗa a kansu za su ci mutuncinsa abin ba zai dame sa ba? Balma ba shi ya shigar da ƙara ba, duk za ku ji a cikin wannan bayani. Ba shi ya shigar da ƙara ba, bai ma san an shigar da ƙara ba, amma saboda jahilcin mutanenmu sai suka fito suna zage shi. Ha, in da ku roƙa mata alfarman a yi mata afuwa, a mata sauci, a ɗaga mata ƙafa, a yi haƙuri, a janye, ku yi wannan yayi, babu laifi. Amma ka ji mutum ya fito yana cewa abin da Ahmad Isa ya yi ya ba mu kunya, ba kaza kaza ba, ana ganin sa ka. Haba dabba, haba dabba. To kai da kake wannan maganan ba ka wuci a kira ka dabba ba. Shi yasa Allah Ta'ala a cikin Alkur'ani yake cewa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Idan wani fasiki ya zo muku da zance, Allah ya kira shi fasiki ko da ba fasikin ba ne. Idan wani ya zo muku da zance, ku yi bincike, fatabai ai fata sabbatu, ku yi bincike domin tabbatar da haƙiƙanin abin. Kawai ka kafa kyamara ka fara zagin Ahmad Isa. Saboda haka jama'a, kafin in sanya muku cikakken bayani da suka yi, yanda aka shigar da ƙaran da halin da ake ciki a yanzu, duk da na san wasu da yawa sun ga waɗannan bidiyoyi tun jiya, na so ne tsokaci, amma saboda muhimmancin tsokacin, tun da jiyan ta wuce, yau ko ma yaushe ne don yi wannan tsokacin don jan hankalin al'umma. Amma akwai wata bidiyo ta shubuha da na ganta a social media, ana neman a dawo da ita, ana nuna kaman Mal Ahmad Isa ya yi magana akan wannan ƙadiyya, kuma wancan magana tun lokacin wato ainihin abin da ya faru tsakaninsa da Aminu J Town ne ya yi. Mu saurari Ahmad Isa, daga bisani sai mu saurari wannan jawabi da waɗannan matasa ‘ya'ya wato ainihin ga wannan namijin gaske Ahmad Isa suka yi a cikin program da suka gabatar na wannan sati a Brekete Family. Ubangiji Ta'ala ya taimake mu baki ɗaya.
Ina ganin saboda haƙurin da aka bani ban ɗauki mataki akan Aminu J Town ba, shi isa wasu suka taso da rashin kunya yanzu, da wayanda suka yi rashin kunya da waɗanda suka yi rashin ji wanda ma bai shafe ni ba. Ƙasan nan sai mun gyara ta, arewa nan sai mun gyara ta, insha Allah rabbi ta'ala. Idan iyayenka ba su yi maka tarbiyya na ƙwarai ba, mu za mu yi maka tarbiyya. Idan baka tankwar ba, mu karya ka. Ana yar matasa suna ta iskanci a gari, an ƙyale su, ana kallon suna ganin kamar sun gagara. Na gaya muku, wani abun da hukuma za a yi, wani abun ba da hukuma ba, da kukuma za a yi. Ka zauna ka ja ma iyayenka. A ina ake wannan abin? Yanzu shawara nake nema, in ɗau mataki ko da kada in ɗauka? A miƙa musu abin magana. A sun ce kada, kun ce kada a ɗauka. In ɗau mataki? In ɗau mataki? Wai in ɗau mataki? Kuma mata kun yadda, kun yadda a ɗau mataki. To ba wannan ba, duk wani wanda ya taso ya yunƙuro irin wannan abin. So domin wasunsu suna yi ne domin a zo su samu view, su samu me ake ce mishi ne da Hausa, followers. Wasu kuma suna yi ne don an ziga su a ce ka tsokani ne. To ni in ka tsokane ni, in na ga dama in ƙyale ka, in ban ga dama ba in ɗau mataki ko in ɗau matakai. Cikin matakan kana iya nakasa, ana iya jana'izarka, ba maganan ɓoye-ɓoye, ko ka nakasa ko ai jana'izarka, domin na ga rashin kunya ya
Jama'a, wannan bidiyo da ake yaɗawa tsohon bidiyo ne. ‘Yan uwa su ji tsoron Allah. Neman followers da neman views ba hauka ba ne, neman kuɗi a social media ba hauka ba ne.
Wannan bawan Allah yana buƙatar addu'o'i daga gare mu da supporting da kuma wato ainihin shawarwari da ya dace daga manyanmu. Amma bayan da za a yi a ce koyaushe mutanenmu sai dai su yi amfani da wani abun da yake faruwa ko wani gwagwarmayansa ko wani abu makamancin haka. Ni fa ina goyon bayan duk wanda ya ci mutuncinsa ya ɗauki mataki a kansa, domin a tauna ƙasa, domin menene, a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Idan aka bar mutane sakaka haka, wallahi za su yi ta irin waɗannan abubuwa na wawanci da shashanci da dabbanci ma. A ce mutumin da yake gwagwarmaya domin ku, kun san irin wahala da ƙalubale da yake fuskanta a rayuwa. Saboda haka jama'a, zan sanya cikakken bidiyo da bayanin da suka yi dangane da ƙadiyyan wannan baiwar Allah.
Akwai wani abu da ke ta yawo a kafafen sada zumunta akan wata maganar shari'a da aka ce babanmu Dr. Ahmad Isa, the ordinary president, ya kai wata yarinya nan da ta yi wani rashin kunya, wanda zan so ki dan bamu bayanai a taƙaice kafin mu ci gaba da shirin nan akan wannan magana.
To, a garin Hajiya, akwai ɗan gyara cikin shimfiɗan da ka yi na batun na cewa babanmu ya kai ta. Wato kafin in ba da bayani, zan yi shimfiɗa akan maganan gaba ɗaya. Yarinya ne matashiya 'yar Maraban Jos da ta fito ta yi magana akan lokacin da aka samu matsala na Maraban Jos ɗin nan, babanmu ya yi wani kalma. Ya yi magana akan cewa dabbobin Maraban Jos ne suka kai. Sai ita yarinyar ta fito ta yi wasu maganganun rashin kunya cewa an kira duka 'yan Maraban Jos.
Bidiyon yankan shi aka yi ai.
Ai abun a ga Hajiya ko akan magana. Ai ko ina aka je, babu wanda zai kashe matan nan sai dabba. Ni na ƙara faɗi. Idan akwai dattawa a Maraban Jos, ba a kira su ba, ba a ce dattawan Maraban Jos ne suka kashe. Babanmu bai ce malaman Maraban Jos ne suka kashe. Babanmu bai ce iyayen Maraban. Kenan duk wanda ya sa hannu ya ɗauki ran matan nan ba cikakken hankali a jikin. To in ka san baka cikin waɗanda suka aikata wannan abin, kenan tabbas baka cikin, kai ba dabba bane. Ina son mutane su dinga la'akari da hankali wurin maimaita magana. Ba wai ya ce duka 'yan garin Maraban Jos sun kashe wannan matan ba, kuma duka 'yan Maraban Jos dabbobi bane. Yace a kaza kaza kaza. Amma da yake abu magana ne na hikima na manya, ita kuma bata je ta nemi shawarar manya ta saurari maganar da hikima ba. Sai ita a nata iya maganar ta fito ta yi wasu maganganun rashin kunya da sauransu. To mutane da yawa sun zo akan cewa rashin kunyan yayi yawa. Kowa ya kwaso allon shi, dattin shi, ya zo ya zuba mu babanmu. Suka yi kai da kafa, babanmu bai ma san an yi wannan ba. Suka kwaso suka ce to su ba su yadda ba, kai ƙara. Aka ɗauki ƙara aka kai akan wannan furucin da ta faɗa. Babanmu bai san an yi ba, aka ɗauki magana aka kai kotu. To da yake gaskiya ana kan haka, sai aka kira babanmu ana ta cewa don Allah ya yi haƙuri, ta fito tana ta bidiyo, shi bai ma ga bidiyon farko ba, bai ganar roƙon da ta yi ba, saboda ma baya gaban shi gaskiya. To bayan wannan mutane suna ta fitowa suna ba babanmu haƙuri, ya tambaya haƙurin menene, aka ce ai gashi gashi gashi, yace bai ma san da maganan ba, ya tuntuɓe mu, ni da kai ba zan manta ba jiya. Yace wai me ke faruwa ne, naga ana ta, sai muka bashi dan shi faɗa akan maganan, sai ce a janye, saboda ɗaya take a gunshi, kuma hannunka bai riɓewa ka yau. In mutum yayi ɗaya yayi laifi, idan ka buge shi da hannun dama aka ce ka janyo shi da hagu. Duk abin da ta yi a matsayinta ne na ɗaya, shi kuma a matsayin shi ne na uba mai gyara. Kuma babanmu a kulle yau mai magana da yake kira a yi zaman lafiya, a yi zaman lafiya, a yi zaman lafiya. Kuma kowa ya san sulhu alkhairi ne, kuma shi ne madogaran gidan nan, shi ne abin da babanmu ya tsaya mawa. Ya ba mu umarni nan da nan, ya ce a wannan ba abin yi bane, ku janye. Ɗaya take a wurin shi, ba wacce zai je ya tsaya ta tsaya ba. Kuma ina son duniya su sani wannan izina ne gare mu gaba ɗaya, saboda jiya mun koyi wani sabon darasi a wurin babanmu. Ba kowane kare ya haushi ba manya ke cewa zaka ɗauki dutse ka yar. In ka san inda zaka je, ka doshi inda zaka je. Kuma babanmu mutum ne, dattijo ne, uba ne mai sanye da farin kaya. Duk wanda ya riƙe manja a hannun shi ba zai je tunkari babanmu ba ya shafa mishi. Saboda haka wannan ya koya mana darasi babba. Kuma insha Allah ya ce a janye, zamu bi umarnin shi, zamu janye insha Allah.
Da yardar Allah bayan barista mai sunan mama, domin duk ɗa nagari baya guje ma maganar manyansa. In jiya ma ke kin san da ya magana akai kuma ya ja kunni, an fara ɗaukan mataki akan hakan, kuma za mu bi hakan da yardar Allah.
Sai dai wannan ya zama izina.
Na'am, ga wasu abubuwan da za su. Allah ya saka da alkhairi barista. Mommy Police,
Wannan shine cikakken bayani, gamsasshen bayani daga cikin wato ainihin abubuwan da yake tafiya, wanda wasu wawaye wanda ka iya kiransu da dabbobin ma. Domin a Kur'ani ma Allah ya misalta wasu waɗanda suke malamai ne kaman dabbobi, malaman Yahudawa. Saboda haka jama'a, ‘yan uwa masu ƙima, wallahi sai mun mai da hankalinmu, mun san suwaye masoyanmu, mun san suwaye maƙiyanmu. Wannan bawan Allah yana iya bakin ƙoƙarinsa, ba ina cewa bayi da kurakurai ba ne, mu gane, amma wallahi dukkinka da wannan bawan Allah, ka san alkhairansa ya fi yawa. Kuma kun san shekara nawa yayi yana wannan aikin? Ku je ku duba tsofin programs ɗinsa a cikin YouTube channel ɗinsa, da ku san ba yau ya fara ba, ba neman shura ya fito yi ba, ba neman ɗaukaka ya fito yi ba, ba neman kuɗi ya fito yi ba. Ya ba da lokacinsa, ya ba da dukiyansa, ya ba da rayuwansa a kanmu talakawa, a kanmu talakawa. Kuma da yawan manya a ƙasar nan suna shakkansa. Da yawan manya a Najeriya suna shakkan bawan Allah nan, sun san me ya taka, kuma Allah shi ke wuce masa gaba, Allah shi ke taimakonsa. To don me mu da mu zamo matsala a gare sa? Don me mu za mu zama damuwa a gare sa? Don me mu za mu dinga neman laifinsa? Don me mu da mu dinga neman aibinsa? Don me mu ba za mu taimake sa ba? Don me ba za mu masa addu'o'i ba? Don me ba za mu ƙarfafe sa ba? Don me ba za mu yi abin da ya dace a kansa ba? Don me ba za mu yi juhudi a kansa ba? Don me ba za mu ƙalubalance wasu a kansa ba? Ɗan uwa, mu ji tsoron Allah. Wallahi tallahi, wannan bawan Allah, dukkaninmu mun shaida irin ƙoƙari da yake wajen ƙwato hakkin wanda aka zalunta. Amma a ce ana jiran iris yarinyar nan ta fito ta yi fitsara, ta yi rashin kunya. A lokacin da ta yi rashin kunyan, me kace kai da kake ƙalubalantarsa akan abin da bai ma san an yi ba? Saboda dai mutanenmu wawaye ne, kullum cikin neman laifin masu ƙoƙarin nemo musu hakkinsu suke yi. Wai a ce mutum yau bai san waye masoyin shi ba, bai san waye maƙiyin shi ba. Wannan wani irin rayuwa ne, yan uwa? Lallai ya kamata mu zauna, mu yi nazari, mu yi tunani, mu fahimci su wane ne masoyanmu na haƙiƙa, su wane ne maƙiyanmu a wannan ƙasa. Yau an wayi gari mai nemo hakkinka, mai gwagwarmaya a kanka, mai damuwa a kanka, shi kake neman laifinsa, shi kake ne bibiyan aibinsa, shi ne abokin faɗanka. Haba 'yan arewa, ya kamata mu yi wa kanmu faɗa, ya kamata mu yi wa kanmu faɗa dangane da wannan. Saboda haka jama'a, zan dakata a nan. Abinda na faɗa daidai, Ubangiji Ta'ala ya karɓa mana. Kuskure da na yi a cikin waɗannan zantuka, Allah Ta'ala ya yafe mun. Ni ba wai ma'asumi ba ne, gwargwadon abin da na fahimta ne. Abin da ban fahimta ba, Ubangiji Ta'ala ya fahimtar da ni. Amma tabbas bayanan da na yi, ni ina ganin akwai buƙatar su kuma suna da muhimmanci. Duk wanda ya saurare ni ya kamata ya nazari da tunani dangane da wannan. Ubangiji Ta'ala ya taimaki wannan bawan Allah, ya ƙarfafe shi, ya ƙara mana ire-irensa waɗanda za su yi ƙoƙari su yi gwagwarmaya. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya tabbatar da shi akan daidai ɓangaren addini da rayuwa. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Guje ma maganar manyansa. In jiyan ma ke kin san da ya magana akai kuma ya ja kunni, an fara ɗaukan mataki akan hakan, kuma za mu bi hakan da Allah.
Sai dai wannan ya zama izina.
Na'am, ga wasu abubuwan da za su. Allah ya saka da alkhairi, barista. Mommy Police,